Eh to gaskiya kamar wannan tambayar da kai, da raina na ɓaci, amma yanzu wai dan ka kalle ni ka ce ni ɗan fim ne, mawaƙi ne, wannan ɗan iska ne ko makamancin haka, gaskiya raina bai cika ɓaci ba. Dalili kuwa shine Allah shine ya halicce ni, kuma shi ya san zahiri na, shi ya san baɗini na. Abin da na sani, duk abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni na ayi, ina bakin ƙoƙari na gwargwadon imani na ina kwatantawa. Abin da kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hane ni, wato ina iya bakin ƙoƙarin kiyaye abin da zan iya kiyayewa. To ashe kenan tunda Allah nake muwa, bani da buƙatar wato ka yabe ni ko ka zage ni ko makamancin haka. Wannan shine. Sannan ko shekaran jiya akwai wani wanda ya taɓa cewa wai ya ji labari a cikin 'yan uwa an ce makarancin Alƙur'ani ne, sai dai kashi mawaƙi ne da ɗan fim kaza kaza. Ya ce saboda tsabar baƙin ciki shi ko hoto na ma bai buƙatar gani. To kaga irin wannan abin dariya ne ai ko? Eh, tunda in baka gani ba wasu dubu sun ganka. To sai me dan wani mutum ɗaya bai ganka ba? Sannan abin da har kullum wato mutane suka kasa ganewa, rashin kyautatawa 'yan uwa musulmi zato. Rashin kyautatawa 'yan uwa musulmi zato. Yau duk wanda ya duba qualification ɗina, sabga ta addini, ba wai ina yi ba ne dan ai ba, ka gane ko? Amma in ka duba yadda nake iya bakin ƙoƙari na akan addini, sai ya zama na ga kuskure na ta can ta bayyanu. To me zai hana a kyautata min zato wanda yake cikakken masoyina na gaske bi da addu'a? Amma ba a wannan, kai ƙoƙari a kafarta ka koya da makamanci. Lokacin da na yi harkar waƙa da fim gadan gadan, wallahi malam, ko lokacin ban rabu da addini ba, saboda a lokacin ma wato wasu lokutan ina tare da ɗalibai, wasu lokutan kuma na maida wato karatun addini haikan a gaba. Amma duk wannan ba su mutane ke kallo ba, abin da yake na kuskuren ka idan ya bayyanu shi ake abin nan. To wannan shine gaskiya, bana buƙatar yabon al'umma ko zagin su. Duk abin da mutum wato ya ga zai iya faɗa a kaina ya faɗa. Eh, inda dai daɗin abin misali wuta da aljanna ba nashi ba ne, na Allah ne maɗaukakin sarki. Shi ne yake badawa, kuma ina da yaƙinin in zai sa ni a cikin ni'imarsa ta aljanna ba wanda ya isa ya hana, ko ba haka ba? In yayi niyya kuma azabtar da ni, Allah ya kare, Allah ya kiyaye, wato babu wanda ya isa ya hana. To ashe kenan Allah zan duba. Wannan shine. Assalamu alaikum.